أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna cikin littafinmu Hikmatun Minat Tarikh, inda yau za mu yi tashi darasi na nawa kace? Darasi na takwas. Yau 17 ga watan biyu, hijira Annabi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan takwas 2025 ko 6 25 ko? Darasi na nawa? Na takwas. Yayi? To ga abunku. Za mu tashi yau ne fasul awwal ko? A ba mu wuce fasul awwal ba kuwa? A mun wuce fasul awwal man ko ba mu wuce ba? Daidai. Al-fasl al-awwal, khilafatu al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Kalifancin wa za mu yi magana yau kenan? Kalifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, min sanati 11 ko ila 13, daga shekara nawa? Shekara ta 11 zuwa shekara ta nawa? 13 bayan me? Hijira. Mala ya ce tamhid, shimfiɗa. Lamma u'lina anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad tuwfiya, sanda aka sanar aka yi shelar cewa tabbas fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, jaa Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu min as-sunh, sai Sayyidina Abubakar ya zo daga wani gidansa da yake bayan gari, ai awali can bayan haka, wani kwari ne daga kwarin Madina. Malaman sira da na tarihi sun ce amaryarsa ce a zaune a can gurin, mana yana da gida jikin masallaci kamar yadda aka sani. To wannan gida nasa na awali wanda yake sun gida ne wanda ya ajiye amaryarsa a ciki, Allah ya ƙara masa yadda. Fakashafa an wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana shigowa ya tarar da gangar jiki mai tsarki ta fiyayyen halitta a kwance, sai ya buɗe fuskar Annabi. Faƙabbala baina ainihi, sai da na Abubakar ya rankwafa ya sumbaci tsakankanin idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin goshinsa kenan, ina ba ta fahimci wannan. Wa qala, sai ya ce, bi abi anta wa ummi, fansar babana da babata ya ma'aikin Allah zuwa gare ka. Tsibta hayyan wa mayyitan, tsab kake kana kanshi da daɗi sanda kake da rai da sanda baka da rai, duk abin iri ɗaya ne. Duk irin abubuwan nan da ake samu na mamata Annabi ba da su, sai dai kanshi gashi ya mutu amma kanshi ake ji, ina ba ta binci wannan. Ga tsafta sannan kuma kanshi mai daɗi. Hayyan dama haka yake yana raye, wa mayyitan kuma bayan ya mutu abin bai canja ba. Banda Annabi wa Allah ya wannan ta goma shin, ina ba ta binci wannan. Wa ghatta Abubakarin radiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai na Abubakar ya rufe fuskar Annabi. Sun makama, sai ya miƙe daga nan sai masallaci. Fasa'idal mimbar ko sai ya hau kan mimbari. Faƙala, sai ya ce, man kana minkum ya abudu Muhammadan, wanda a cikinku yake bautawa Annabi Muhammad, fa inna Muhammadan qadimat, haƙiƙa Annabi Muhammad ya riga ya yi wafati. Wa man kana minkum, wanda ya kasance a cikinku ya abudullaha, Allah yake bautawa, fa inna Allaha hayyul la yamut, haƙiƙa Allah rayayye ne baya mutuwa. Ina ba ta mun wannan. To bari ku ji wani abu inda za ku san ƴan ƙur'aniyun jahilai ne. Ka san dole yanzu kuma sai ana nabbahar da mutane. Yanzu duk gaba ɗaya ƙur'ani ba a ba da labarin yadda aka wanke Annabi ba.
Babu sunayen waɗanda suka wanke annabi, babu waɗanda kuma suka jibanci lamarin wanke annabi. Kuma ƙur'ani bai ba da labarin, ya ba da labarin annabi zai mutu, amma bai faɗi ranar ba, bai faɗi lokacin ba. Kaga kenan dole yanzu akwai wanda suka san ranar, suka san lokacin, kuma inda ya mutu, kuma za su ba da wannan labarin ko ba za su bayar ba? Amma ɗan ƙur'ani ya ce bai yarda da wannan ba, kawai sai dai a yi shiru. Ina ba ta binci wannan. Suwa suka mai wanka, sai dai sunna ta ba da labari. Suwa suka kula da annabi, sai dai mai sunna ta ba da labari. Shin addini zai iya yiwuwa babu hadisi? Ba zai yiwu ba har abada. Ina ba ta binci wannan. Amma Qur'ani bai taɓa baka labari ba, daga alifin ɗinsa zuwa ya'un, bai baka labarin ranar da annabi ya bar duniya ba, bai baka labarin ya aka wace rana ba, bai baka labarin waye wanke shi ba, bai baka labarin wani abu da ya faru ba. Shin annabi zai bar duniya ne siddan ko ɗauke shi Allah yi? In ɗauke shi ma sai ka kawo aya ai. Ina fata mun binci wannan. To kaga kenan duk abin da ya faru yanzu suwa za su ba mu wannan labarin? Sahabban nan dai nawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da yasa nake nan bahar da mu dan mutum ya ƙara samun ƙarfin tunani da zai iya magana da wawa da zai haɗu da shi akan hanya ya ce wannan ita ce aƙidarsa. Ina fata mun binci wannan. Da haka addinin mu ba addini ba ne na sakarkaru, wannan su kuma sun zo ne da sakarci. Fa inna Allaha hayyul la yamut. Qala ta'ala, sai sayyidina Abubakar ya ce Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad bai kasance ba face annabi mursali babba daga cikin annabawa wanda kafin zuwansa wasu annabawa sun zo sun shuɗe. Shine wa ma Muhammadun illa ne rasulun. Mana annabi Muhammad bai kasance ba sai fa wani annabi dan aike babba, qad khalat min qablihi rusul. Ina ba ta fahimci wannan. Kafin zuwansa an yi annaba kuma sun zo su ma sun mutu. Afa in mata, in annabin ya mutu bisa ga tsarin Allah da kadartawar Allah, au qutila, ko kuma aka kashe shi, in qalabtun ala aqabikum, sai kuka canja daga digadaganku, kuka kibin addinin, kuka yi shirka. Ina ba ta fahimci wannan. Ko kuka iya dama da addinin. Ina ba ta fahimci. Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurru Allah. Mana wanda ya juya ma ya ridda aikin banza ba zai cutar da Allah ba. Wanda ya tsaya ma akan digadigin nasa me ba zai cutar da Allah da wani abu ba. Shine wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a. Wanda ya zame daga kan digadiginsa bai tsaya ya tabbata akan addinin ba, ina fatan bayanci wannan, to kansa ya cuta. Wanda ya tabbata akan addinin kuma kansa yawa. Sai Allah ya ce wasa yajzillahu shakirin, Allah zai sakan kawa wanda suka tsaya akan addinin Allah tsantsa, suka gode wa Allah. Fa nashajan nasu yabkun, daidai wannan lokacin sai kuma mutane sai suka fara kuka. Nashaja kuka ne, ina fata an bayanci wannan. Sai kuma koke ya fara yaɗuwa, mutane suka fara kuka. Wa kharaja ashabu rasulillah fi shawari'i, sahabban annabi suka fito kan hanya, yuraddiduna hadhihi al-aya, suna maimaita wannan ayar, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ina ba min qablihi rusul, suna maimaita wannan ayar. Yaqulu Anas, sai Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, wa ka'annana lan nasma'aha illa fi zalikal waqti. Me Anas ya ce? Wa ka'annana, kai ka ce mu sahabban annabi, lam nasma'aha, ba mu taɓa jin ita wannan ayar ba, illa fi zalikal waqt, sai a wannan lokacin da sai na Abubakar ya karanta ta. Wannan asar yana cikin Sahih Bukhari, a cikin littafin da Bukhari ya ki buɗe, kitabu fadailul mi sahaba. Ma annal qur'ana, tare da cewa shi alqur'ani qad kamala, ai ya riga ya cika, fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun a zamanin da annabi yake rayu, wa qabala wafatihi, kafin ya wafati. Wa ma'a haza, amma tare da haka, fa inna hazihi al-ayata badat ka annaha jadidatun alaihim. Wannan aya sai ta zaman ta bayyana kai ka ce sabuwa ce a gare su. Ka annahum lam yasma'uha, kai ka ce ba su taba jin ayar ba, qabala zalika, gabanin rasuwar annabi ko wannan lokacin, min shiddati sadma, saboda tsananin damuwa da ake ciki. Ina ba ta mai bakin ciki da ake ciki.
Ina fata bai ci wannan. Saboda tsananin cutuwar da suka yi na rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine as-sadma. Wa hiya khabar wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, damuwar da suke ciki na labarin Annabi ya bar duniya. Duk duniya ba mu taɓa rasa wani ɗan adam kamar wa ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniya ba a taɓa rasa ɗan adam a ya rasu a ce ya bar duniya, duniya gaba ɗayanta sai ta yi asara ba sai wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu shi, kuma ba za a yi kamar shi ba. Allah ya rufe ɗan adam mai daraja da falala kamar sa. Uwa ba za ta ƙara yin naƙudar ɗa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ya wuce kowa a duniya, ya fi kowa falala da matsayi da kima, ya fi kowa cikakken tsatso, ya fi kowa girman daraja. Allah bai taɓa yin wani abu da yake so kamar Annabi Muhammad ba. Wajibinka ne, wajibina ne in so Annabi, ka so Annabi, kai wa Annabi biyayya, ka bi shari'arsa, ka bi sunnarsa. Mai yin adawa da sunnar Annabi, wannan matsiyaci ne. Duk wanda kaga yana adawa da sunna, wallahi wannan buri ne a cikin mutane. In ka ji an ce buri, to wannan shine buri. Duk wanda baya son sunnan manzon Allah, mu makiyin mu ne, ba abin son mu ba ne ba. Duk wanda kuma ya ce bai yarda da ita ba, kafiri ne, arni original, da shi da Obasanjo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kar kai wani shakka akan wannan. Allah ya kare mu, ya tsare mu. An gane wannan ko? Wa qama al-Abbas ibn Abdul Muttalib, sai Abbas ɗan Abdul Muttalib sai miƙe. Kun san ai waye Abbas ko? Ammin Annabi ne, har ma ya fi Annabi ta fuskar shekaru. Ina ba ta fahimci wannan. An tambaye shi aka ce, kai da Annabi waye babba? Ya ce ai shine babba, tunda shi Annabi ne, amma an yawan shekaru ne na fi shi yawan shekaru. Ina ba ta fahimci wannan. Ya miƙe. Wa Ali ibn Abi Talib, kun san ai waye Ali ibn Abi Talib? Za mu yi maganar sa muka zo tarjama sa, waye Ali ibn Abi Talib. Ba wani wanda nake da sha'awa a wannan littafin na tsaya wajen batun tarjamar sa kamar Sayyidina Ali. Ku ga waye wai Sayyidina Ali a wajen Ahlus sunna. Waye Sayyidina Ali a wajen Ahlus sunna? Mutum ne jarumi, sadauki. Sayyidina Ali mutum ne mai tarin ilimi, mai hangen nesa. Mutum ne wanda Allah ya ishi Sayyidina Ali falala, kanin Annabi ne shikenan. Daka wannan masoyi ne a wajen duk wani ahli sunna, ba abokin adawa ba ne ba. Ba wanda zai ƙi Sayyidina Ali sai munafiki, ba wanda zai so shi sai mutumin kirki. Haka Annabi ya faɗa. Duk wanda zai adawa da Sayyidina Ali, daidai yake yana da waye. Ya adawa da shi, ya ƙi Sayyidina Ali a cikin zuciyarsa, wannan munafiki ne, sai maƙiyin addini. Amma Sayyidina Ali, Annabi ya mashi shaida mutum ne da yake son Allah, yake son manzon Allah, manzon Allah yake son shi, Allah yake son sa. Ya samu wata tuta da Sayyidina Umar sai da ya kwaɗayinta. Annabi ya ba shi tuta, ya ce zan ba da tuta ga wani mutumin da Allah yana son sa, Annabi yana son sa, shi ma yana son Allah kuma yana son Annabi. Magana ta ƙare. Ina fata an binci wannan. Allah ka ƙara mana ƙaunar Sayyidina Ali. Tare da haka bai kai Sayyidina Abubakar falala ba. Ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Za ku ga waye Sayyidina Abubakar, mu je gaba tukunna. Sayyidina Abubakar fa dattijan arziki ne, irin wanda za ka jima baka ji tarihin ɗan adam irinsa ba. Shi yasa da kansa Annabi ya ce in dai ba Annabi ba, babu wanda ya fi Sayyidina Abubakar falala. Annaba ne kawai suka fi shi falala. Ai magana kuma ta ƙare. Daga wajen wa muka ji wannan hadisin? Daga wajen yayan Sayyidina Ali. Magana ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Sarikinsa. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma ba mujamala bace ba, ba mujamala bace. Haka abin yake a tsari a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Yanda kaga Allah ya jere su, Abubakar na farko, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman, sai Sayyidina Ali. Wannan guda hudun Allah bai wasu dan adam da suka kai su a duniya ba in ba annaba ba. Kuma Sayyidina Ali yana ciki. To me abin tashi hankali? Haka ne? Baka taba jin wani malami yana maganar khulafa ar-rashiduna ba ko ya tsallake Sayyidina Abubakar? Ka taba ji? Ba zai tsallake ba. Dole sai ya tsallake Sayyidina Ali. Dole sai an ƙirga shi a mazaunin nawa? Na huɗu. Wannan kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ba ruwanmu da wannan abinda Allah ya tsara fa. Kun ga jama'a, mu bar shi a yanda Allah ya tsara, mu zauna lafiya. Mu ci gaba. Wa Ali ibn Abi Talib wal Fadl ibn Abbas wa akharuna bi taghsili wa takfini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne suka tashi Bi tagsili wa takfin, dan wanke annabi da kuma me sa masa likkafani, wanda dama shi annabi an wanke shi da kayansa na jikinsa, da kayansa na jikinsa. Wa takfini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta yusalla alaihi, dan a zo a yi masa sallah, wa yudfana, abin ne shi. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, fansar uwa ga ubana, in ji malam a nan. Shi Sa'ad ba shi wanda ya rubuta wannan littafin, Uthman bin Khamis, ya ce na bawa annabi fansar uwa da ubana. Mu ma wannan majalisin gaba ɗayan mu fansar iyayenmu gaba ɗaya da kakanninmu da kakannin kakanninmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da 'ya'yanmu da matanmu, fansa ne zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika li'anna al-Abbas huwa ammun nabi. Nisa wa'annan su suka keɓanta da wanke annabi da haɗa likabaninsa? Saboda shi Abbas matsayinsa shine ammi ne gawa annabi Muhammad. Kun san da yadda annabi yake san Abbas. Wa aliyin ko wa aliyan kainan, wa aliyan Ibnu ammihi. Sayyidina Ali kuma me matsayinsa? Dan amminsa. Ina ba ta binci wannan. Wal Fadlu Ibnu ammihi, shi kuma Fadlu dan waye? Dan amminsa ne. Fakanuhum aulan nas bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne mutane da suka fi cancanta suke banta da wanke annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake cancanta. Ina ba ta binci wannan. Kamar kai yanzu idan ka mutu, idan dai da wanka da kaninsa da wane ne ko, to wannan sun fi kowa cancantar keɓanta da gawanka a matsayinsu na ɗan uwanka, da jikinka da nasu abu ɗaya ne, jini ɗaya ne yake gudaniya. Ina ba ta bayanci wannan. Al-mabahathul awwalu ko bahasi na farko, saqifatu Bani Sa'ida, saqifata Bani me Sa'ida, mana wani guri ne da suka haɗu ake tattaruwa don zama ko tattaunawa a gurin. Fi hadhihi alfatarati, a wannan lokaci, allati in shagala fiha Aliyun wal Abbas wal Fadl bi tajhiz ko Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wa'annan sahabban sun himmatu, sun shagaltu wajen wanke annabi da haɗa wannan gangar jikinsa, ijtama'a ba'dul ansari fi saqifatu Bani Sa'ida, sai wasu daga cikin mutanen Madina sai suka zo suka tattara a wannan guri da ake cewa Saqifatu Bani Sa'ida. Bari ku ji, amma fa sai wani yanku ya koma yayi muraja a kasu karatuttukan da muka yi na baya, amma zan dan tuna maka. In ba ku manta ba, mun ce muku wannan mai littafin zai dinga kawo labarin da aka faɗa sahabbai na ƙarya, sai ya rushe ta hanyar kawo wanda ya tabbata na gaskiya. Kun tuna ko mun yi wannan magana a baya? Sai ce wasa azkuru hadhihi ruwayata min tarihi Imam at-Tabari. Yace wannan tarihin yanzu da zan baka na kissar haɗuwa a Banu Sa'ida, lokacin da Sayyidina da Abbas da Sayyidina Ali da Fadlu suke can wajen wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam da sa masa likafani, to wasu mutanen Madina sun haɗu. To labarin da haɗu wannan da me aka tattauna a gurin zai baka shine a cikin littafin Tabari. Shi kuma ya gaya ma Imamu Tabari yana kawo ruwaya ne, kai ya gaya ma tun a muƙaddimarsa, kai zaka tantance ko ta inganta ko bata inganta ba. Ina ba ta bayanci wannan. Da haka ya kawo wata ta inganta, wata bata yi mai ba, wata bata inganta ba. Sai ce awwalan, sannan na farko, min ruwayati Abi Mikhnafin, zai kawo mana ruwayar da Abi Mikhnaf al-Kazzab, maƙaryacin nan. Ina ba ta bayanci wannan. Tun daga nan ka san abin da za a kama yanzu bai inganta ba. An hutar da kai ko ba a hutar da kai ba? Za a baka labarin abun da Abi Mikhnaf ya rawaito, maƙaryaci. Summa azkuraha min ruwayati Imam al-Bukhari. Idan na baka labarin wancan Tabari ya kawo daga Abu Mikhnaf ɗin nan maƙaryaci, sai kuma an kawo ma mai Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, a kuma dangance da ita dai wannan kissa ɗin. To dan Allah, ko yanzu bai kama ka ce Bukhari rahimahullah ba?
An rawaito ma abu raɓaɓɓe, Bukhari ya hana kansa bacci, ya yi ma bincike, ya tato maka abin da ya inganta dan addinin ka ya inganta. Kowannen ma'anan Bukhari yana bin sa bashin ka ce Allah ya ji kan Bukhari, saboda aikin da ya ba daban irin aikin su ba. Da kai ne yau zaka tashi kai wannan gwagwarmaya wajen gano gaskiya ko ƙarya, kuma zamanin yayi nisa, ba za ka iya ba. Kafasitin kwakwalwarka ma ba zai iya ɗaukan abin da su Bukharin suka ɗauka ba. Sannan ina za ka haɗu da malaman da su Bukharin suka haɗu da su, da ƙwarewar larabcin, da ƙwarewa da hadda alƙur'ani da makamantansu? Ina za ka samu wannan? Ba za ka samu ba. Ina fata yan uwa kuna fahimta. To da aka ce min riwayat Imam al-Bukhari, summa nuqarinu, mala ya ce daga nan sai mu muqarana, ma'ana mu hada mu gwara bainar ruwayatayn, tsakanin ruwayar da Tsabari ya rawaito daga Abu Mikhnaf maƙaryaci ko da kuma ruwayar da Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, hatta na'rifa ziyadat, har mu gane ƙare-ƙaren da yake cikin waccan ruwaya ta wajen Imam Tabari, allati zadaha Abu Mikhnaf, wanda wancan makaryacin Abu Mikhnaf ne daga raɗin kansa ya zo ya ƙara. Wala Allah kathiran min hadhihi ziyadat al'ana inda kathirina umurin musallama. Mala ya ce ta iya yiwa ƙare-ƙaren nan na ƙarya shi Abu Mikhnaf a wajen da yawa daga wajen wasu musulman sun sallama, suna ganin daidai ne. An gane ko? Wa mithlu hadha sayatina ko sayatina aidan fi hadisati shura wa tahkim. Yace irin wannan zai zo mana abin da ya faru a wajen shura da at-tahkim. Abin da ake cewa at-tahkim, ko ba yau baka ji an ce at-tahkim, shine zaman sulhun da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, shi ake cewa at-tahkim. Ina ba ta bayyana wannan. To mu fara kissan mu. Qala al-imam at-Tabari rahimahullah, Imam at-Tabari Allah ya masa rahama ya ce haddathana Hisham ibn Muhammad an Abi Mikhnaf. Daga jin Abi Mikhnaf ka san yanzu ƙarya za a yi. Ka san malamai, mun gaya muku hukuncin malamai akan Abu Mikhnaf a karatuttukan baya, ai mun faɗi me malamai suka ce akan sa. Ina ba ta bayyana wannan. Qala ya ce haddathani Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Amrat al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa haƙiƙa annabi lamma qubida, sanda Allah ya karɓi nan sa, ijtama'atil ansaru, haka ne ko? Ijtama'atil ansaru, sai mutanen Madina suka haɗu fi saqifatu Bani Sa'ida, a gurin da ake cewa Saqifatu Bani Sa'idata. Faqalu, sai suka ce nuwalli hadha al-amra ba'da Muhammadin alaihi salatu wassalam Sa'ad ibn Ubadata. To yanzu tunda annabi ya rasu, a bayansa wanda za mu ɗora ya zama khalifan musulman duniya gaba ɗaya shi ake cewa Sa'ad bin Ubada. Mutumin kirki ne, mai kyauta, wanda ya ji lamarin mutanen Madina. Shine wanda ya tsaya ya ce annabi, in kana so ka ba mu umarni, za mu kutsa kai cikin teku da mu da dabbobinmu, za mu kutsa, ba za mu jawo da baya ba, za mu bi ka. An gane ko? Za mu yi kissarsa, kar ku damu, za mu yi kissarsa. Amma yanzu saboda dadewa da muka yi ba mu karatun ba, na fi so mu gangaro tarihin tukunna mu amfana. Amma kuna bi na bashin kissarsa kafin mu tashi daga da kafin mu fita daga babin kissar Sayyidina Abubakar. Dattijan arziki ne shi Sa'ad ibn Ubada. Kaga sai a wannan kissa sai aka ce shi za a yi wa mubaya. Qama ahaduhum, sai wani daga cikin su sai ya miƙe, daga cikin mutanen Madina kenan. Fa qala qad danat lakumul arabu bi asyafikum. Haqiqa danat lakumul arabu, an larabawa gaba ɗaya sun miƙa wuya ne bi asyafikum, da takobinku. To ina takobin su mutanen Madina al-muhajiruna kenan? Kenan ba su taɓa ka komai ba. In ka ce ba su taɓa ka komai ba fa, kana nufin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali kansa duk ba su takobin su ba ta ba da wata gudunmuwa ba. A'a, iya takobin mutanen Madina ne ta yi aiki, musulunci ya tabbata. Akwai hankali a wannan maganar? Mun gane daga nan? To shi wannan mutumin sai ya faɗi wannan. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ankum radin. Annabi ya bar duniya kuma ya yarda da ku mutanen Madina. Wannan gaskiya ne. Wa bikum qariru ainin, kuma ku ɗin nan ko sanyin idanu ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma gaskiya ne. Istabiddu bi hadha al-amri dunan nas. To ku riƙe wannan al'amarin, istaqillu kenan, ku yi ownership. Kun san ownership? Ya zama ku damƙe kalibancin nan naku ne, ba wanda yake da iko da shi in ba ku ba.
Fa ajabahu aljami, duk wanda yake gurin a wannan kissar fa kenan ta ƙarya, sai suka ce an qad wifikta fi ra'ayi, kai ka dace da ra'ayi, maganar da ka faɗa haka ne. Kaga kenan sun tabbatar da ra'ayin wannan ɗan cikin nasu na cewa da takwabinsu ne Laraba suka tabbata, suka miƙa wuya da makamantansu. Kun gane wannan? Faƙala ƙa'ilun minhum, sai wani mutum daga cikinsu sai ya ce, fa in abat muhajiratu quraishin, idan wanda suka yi hijira na Qurayshawa suka ƙi yadda da wannan shawarar da muka yanke, na ƙulu kawai abin da za mu ce musu, minkum amirun wa minna amir. To kuma ku naɗa sarkinku daga ɓangaren ku, mu ma za mu naɗa sarkinmu daga nan ɓangaren mu. An gane wannan? Minkum amir wa minna me amirun. Faƙala Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada yana zaune sai ce, haza awwalul wahan, wannan shine farkon rauni kenan aka yi haka. Summa balaga Umar Ibn al-Khattabi, sai labari ya zo wa Umar dan Khattabi na ga abin da yake faruwa. Anna ba'd al-ansari ijtama'u, cewa ba wasu ɓangare na mutanen Madina sun haɗu fi saqifatu Bani Sa'idata, yaquluna, suna cewa minna amirun wa minkum, ai sarki a cikin mutanen Madina, sai kuma ai sarki a cikin mutanen. Fa zahaba ila Abi Bakarin, sai Sayyidina Umar ya wuce wajen sayyidina Abubakar, fa akhbarahu, ya bashi labari, fa qala, sai ya ce, inna ikhwanana al-ansara, lalle ƴan uwanmu daga cikin mutanen mai Madina, ijtama'u wa yaquluna kaza, sun haɗu suna cewa kaza da kaza, fa halumma bina ilaihim, ku biyo ni mu haɗu gaba ɗaya mu ɗunguma zuwa gare su. Fa kharaja Umar wa Abubakar, sai sayyidina Abubakar da Umar suka fito dan zuwa su tunkare su a Saqifata Bani Sa'ida. Ina ba ta ambanci wannan. Fa wajada Aba Ubaidata al-Amir bin Jarrah, ko wai da Abubakar da Umar suka fito sai suka haɗu da awa, suka haɗu da Abu Ubaida, shine al-Amir bin Jarrah. Suna haɗuwa da shi, faƙala, sai suka ce da shi, ma'ana to zo mana shiga cikin wannan tafiya tamu mu uku. Fa zahaba thalathatu ila al-ansar, su ukun duk sai suka tafi wajen mutanen Madina. Yaqulu Umar, sai Umar yake cewa, fa zawwartu kalaman fi nafsi, sai na shishirya wasu maganganu na tsara su a cikin raina. Falamma aradtu an atakallama, sanda na nufaci na yi magana, ashara ilayya Abi Bakarin aniskut, sai sayyidina Abubakar ne mai ishara da na riƙe baki na kar na ce komai. Fa ba da Abubakarin fa hamidallah wa athna alai, sai na Abubakar ya fara magana, ya gode wa Allah, ya ba wa Allah. Sun maƙala ya ce, inna Allah ba'asa Muhammadan, haƙiƙa Allah shine ya turo annabi Muhammad, wa zakhara kutubatan tawilatan, sai na ya ambaci huɗu ba mai dan tsayi da Abubakar wanda sai na Bakar ya gabatar. Wa zakara minha, an ambata daga cikin hudubar, sayyidina Abubakar yana cewa annal muhajirina aula bil khilafati, cewa mutanen muhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa ina? Madina, su suka cancanta da khalifa. Sai na Bakar yana khalifanci, yana faɗar haka, qala al Hubab ibn Munzir, sai wanda ake ce Hubab ibn Munzir ya ce, ya ma'ashar al ansar, ya ku dandazan mutanen Madina, imliku alaikum amrakum, ku mallaki kayanku, ku riƙe na mulki, kar ku yadda wani ya mulke ku. Lafazin imliku ko hamza ɗin kasara za ka yi mata, saboda daga malaka ne yamliku imlik, ina fata an binci wannan. Da haka sai zama imliku ko fi'ili amri ne kenan. Alaikum amrakum fa innan nasa fi fai'ikum, ai mutane suna cikin inuwarku, wa fi dhillikum, suna dai cikin inuwar taku. Da alfai fi fai'ikum da azil duk ma'anarsa inuwa ne, sai dai a alfai a fai'ikum yana nufin inuwa kafin zawali. Idan kuma aka ce fi zillikum shine kawai inuwa generally gaba ɗaya. Ma'anar magana shine su suka shiga inuwa kankanuwa da mafi faɗi daga mammiya, duk dai ku kuka yi musu alfarma. Ina ba ta bai wannan. Walan yajtari'a mujtari'un ala khilafikum, ba wani mutum da yake da jara'a, ƙarfin hali wanda zai zo ya saba muku a nan. Kaga yana nufin ƙarfin hali ne dai irin na sayyidina Abubakar da Umar, Ko da Abu Ubaidatu Al-Amir bin Jarrah suka zo, Al-Amir bin Jarrah suka zo za su zo su yi wannan magana. To ba wani mai ƙarfin hali da zai zo ya saba muku abin da kuka tafi a kansa na cewa mulki naku ne kawai, naku ne, babu wanda zai muku misali kabiya, misali kanka ne, babu wanda zai kanka ne muku mulkin ku. Ina ba ta bayyana wannan. Walan yasdura nasu illa an ra'ayikum, babu abin da mutane za su yadda da shi ko su bi sai ra'ayinku. Antum ahlul izzi wal farwa. Ya fara ziga mutanensa kenan, yace kuma abota izza ne da dukiya. An gane wannan? Wa ulil adadi, kuma kuna da adadin mutane da yawa. Wal mana'ati, kuma kuna da kariya. Duk abin da za a buga na yaƙi kuna da shi na adadin mutane. Wal mana'ati shine kariya, kuna da defendu wanda za su tsaya akan haka. Fa inhum abau alaikum, in suka ce sanki su ƙyale muku mulkin ku, ma sa'altumu, wani abin da kuka tambaye su na su tsaya su ko dai minna minkum amirun wa minna amir, ko su ban muku mulkin ku, suka ce su yadda ba, fa ajliduhum an hadhihi albilad, ku kore su daga garin Madina su koma garin su. Kun gane wannan magana? Mutanen da Allah ya ce ruhama bainahum su ne za su yi wannan? Ai kana jin wannan ka san ƙarya ce kawai. Ina fatan yan fahimce ni yan uwa. Wa tawallaw alaihim hadhihi al-umur, ku kore su, ku fatattake su daga Madina, ku jibanci lamarin mulkin ku. Fa antum wallahi ahaqqu bi hadha al-amr minhu, wallahi na rantse muku da Allah kun fi cancantuwa da wannan mulkin ku mutanen Madina sama da mutanen Makka. Fa innahu bi asyafikum dana li hadha ad-din, ai da tabbukan da takubbunku ne, bi asyafikum ko da takubbanku ne, dana li hadha ad-din, mutane suka miƙa wuyansu zuwa ga wannan addinin suka musulunta. Man dana, duk wani wanda ya miƙa wuya, ya miƙa wuya ne saboda takubbanku. Kenan ba a wannan ya nuna takubban mutanen Makka yayi tasiri? Bai tasiri ba, ba wani katabus da suke da shi. Mimman lam yakun yadinu, kai wanda da ya ƙi yadda ya karɓa addinin musulunci ya dawo tilas ya karɓa addinin musulunci saboda takubbinku da jarumtanku ko mutanen Madina. Wannan maganar kaga ba ta da wani inganci. Ina ba da an binci wannan. Ana huzailuha almuhakkaku wa uzaiquha almurajjab. Anan wata magana yayi ta karin maganar Larabawa. Ma'anar magana a dunkule shine ku kuka fi cancanta da an so da an ki, ku ne kuka fi dacewa ko da mai ra'ayi ya bi ra'ayinku ko da bai bi ra'ayinku ba. Dan ma'anar huzailuha, ma'anarsa asali shine idan raƙumansu suna rashin lafiya, sukan kafa wani turke, sai su sa wani magani a jikin turken su shashafa masa, sai a zo a ɗaura raƙumi a jikin turken. Yaya raƙumi zai yi? Zai zo ya dinga goggoga jikinsa, sai ya dinga karce wannan fatar da take masa ciwon fata, sai ya gogi wannan maganin a jikin icen. Shi kuma wa uzaiku hal murajjab shine kamar ka ce zangarniyar dabino. To abin da isharar magana take, ku ne kuka sha wahala aka karci fatar ku, ko kuka yi wa garin ƙawanya da bishiyunku da abincinku, ko dai kuka zama kun fi cancanta da wannan mulkin sama da kowa. Shine ma'anar magana. Faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce wa Abu Ubaidata, da shi da Abu Ubaidata li Abubakar, su bi sai suka zai na Bakar magana, ubsut yadaka nubayi'aka. Kawai bayan wannan ya gama wannan bayanin, kun bayyanta kawai shi su wa'annan, kawai shi da Sayyidina Umar da Abu Ubaida suka ce kaga Sayyidina Bakar, rabu da maganganun su, buɗe hannunka, nubayu aka zami ma mubaya. Falamma zahaba liyubayi'ahu, da suka tafi dan su mai mubaya'a, sabaqahuma ilaihi Bashir ibn Sa'ad, sai wani wanda ake cewa Bashir bin Sa'ad sai sauri ya riga Abubakar da Abu Ubaida zuwa wajen sayyidina Abubakar, fa baya'ahu, sai masa mubaya'a. Qala, sai ce fa qama Usaid ibn Hudayr, sai wani wanda ake cewa Usaid ibn Hudayr ya miƙe, wa kana ahadal nuqaba, yana cikin wanda aka yi wannan zaman na nuqaba. Fa qala, sai ce wallahi la in waliyatha alaikum al-Khazraj. Kun san Sa'ad bin Ubada da muka yi magana, shi yana cikin Aus, yana cikin kai Khazraj. To shi kuma wannan mutumin yanzu da yake magana, shi kuma yana cikin Aus wanda ya sauri. Kaga yanzu an samu wani mutumin Madina guda ɗaya Ya zo yau sayyidina Abubakar a wannan kissar kenan mubaya, kafin ma waye mubaya, kafin mutumin muhajir, ko ka ce kafin Abubakar da Abu Ubaida su mubaya, kafin Sayyidina Umar da Abu Ubaida su mubaya a wannan kissar. To shi kuma wannan yanzu abin da ake so a nuna, shi kuma tsohon dabi da adawarsu da take tsakanin Aus da Khazraj, tunda Abu Ubaida yanzu idan ya zama shine shugaba, yanzu su kuma Aus me nasu? Yanzu sun dawo ƙarƙashin wa? Khazraj. Ina ba ta gane. Sai ake nunawa a wannan kissa, sai kishi da hassada ta motsa masa, sai ya sauri yawa sai da na Abubakar mubaya'a, kuma yake sai da Abubakar wannan ƙarin bayanin: wallahi la in waliyatha alaikum al-Khazraj, in kuka sake kai sai na Abubakar Khazraj suka samu wannan mulkin marratan sau ɗaya kawai ma, la zalat lahum alaikum bizalika fadila, har abada suna da falala akan ku, babu ranar da za ku zo ku fi su, kar ku yadda. Kaga kenan ziga yake. Wannan halin sahabbai ne? Ba halin sahabbai ba ne ba. Mun fahimta? Faqala Sa'ad, to shi kuma Sa'ad bin Ubada wancan da yake kwance, kaga ya ga mutumin Madina, dan muna da wancan saɓani na Aus da Khazraj, ina ba ta fahimta, shine ya zo ya goya wa muhajiruna baya, sai Sa'ad ya tashi shi kuma zai bashi amsa, yana kwance bai da lafiya. Amma wallahi, Sa'ad ya ce, na rantsi da Allah, law annabi quwwatan, da ina da ƙarfi, dama bai da lafiya a kwance, shi wanda ake so a naɗa ɗin kenan, ma aqwa alan nuhud, ba dan bani da ikon da zan miƙe tsaye ba, la sami'ta minni fi aqtariha wa sakikiha, da ko kaji abin da zaka ji game gare ni a nan garin Madina, fi aqtariha, a duk lungunan Madina, ina fata an gane, ma'ana aqtariha ƙananan hanyoyi. In an ce as-sikak shine at-turuqus saghira, a ƙananan hanyoyin Madina ma sai an dinga tattauna abin da zan maka. Haka a manyan hanyoyin Madina suka ke ha, ina fata an bayyance wannan, su ne a qatar waɗanda suke mai alkabira. Ya ce a manyan hanyoyi da ƙananan hanyoyin Madina sai an ba da labarin abin da zan maka. Ina fata an bayyance wannan. Za'iran kuma da sai kaga wasu zakoki, wani zaki da zai shiga gabanka, ma'ana kaga yanzu dabin can da annabi ya raba ya dawo kenan. Ina fata an bayyance wannan. Ya jarahuka, wanda zai ya kushe ka, ya ji maka ciwo, wa ashabaka, da mutanenka ‘yan Aus. Kaga faɗa ya dawo ko bai dawo ba? Ka san da Aus da Khazraj sun yi faɗan daba ba ƙanƙani ba. Allah ya kare mai tsari mu, amma Allah ya kawo mafita. Muna fatan mu ma faɗan daba da ake ta fama da shi, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Gwamnati dole sai ta tashi tsaye akan wannan abu. Allah kare mu ya tsare mu. Amma wallahi, ya ce ina gaya ma, na rantse da Allah, idan la ulhiqannaka bi qaumin kunta fihim tabi'an, sai na haɗa ka da mutanen da wallahi sai dai kai musu biyayya, ka zama tamkar bawa a gare su, ghaira matbu'in, ba dai kai abika ba. Ihmiluni ko ihmiluni min hadha makan. Sai Sa'ad ya ce to a ɗauke shi daga wannan gurin. Fahamaluhu, aka ɗauke shi, fa adkhaluhu fi darihi, aka shigar da shi gidansa. Faturika radiyallahu anhu ayyaman, ya daɗe a gida yana kwance yana jinya. Sun maƙala, sannan daga baya sai ce, amma wallahi ina mai rantse muku da Allah, hatta urmiyakum bima fi kinani, zan dinga jifan ku da abin da yake cikin kube na kwarina, min nabali, na daga mai masu suka da zan dinga harba muku, wa akhdiba sinana rumhi, haƙoran mashina sai na sa su sun yi tsimi, na jiƙa su da jinananku. Ina ba ta an bayanci wannan, da dafi kuma. Wa adribakum bi saifi, in kuma yaƙe ku, in sari wuyayenku da takobina, wa ma malakatku yadi, kai da duk abin da hannuna ya mallaka na dukiya sai na yaƙe ku. Wa uqatilakum bi ahli baiti, sai na yaƙe ku da zuriyar gidana, wa man ata'ani min qaumi, da duk wanda zai mun biyayya daga cikin mutane na. Fa kana Sa'adu ba'da zalika la yusalli bi salatihim, tun daga nan Sa'ad ya ɗau zafi, ko sallah ma baya yi da su sayyidina Abubakar. Wannan duk fa ƙarya ne, kun bayyanta? Duk wannan ƙarya ne Abu Mikhnaf ya shirya ya faɗa. Daga nan Sa'ad Ya daina bin su sayyidina Abubakar sallah. Kun bayyanta ko? Wala yujammi'u ma'ahum, baya sallar jam'i tare da su. Wala yahujju, baya hajji tare da su. Wala yafidu ma'ahum bi ifadatihim, summa afidu min haisu afada nas, ma'ana zaman Mina, zaman Arfa, duka bai yadda ba. Gangaro wadda za a taho nan Muzdalifa, ina ba za mu yinta ko wajen jiban shaidan, shi duk ba bai yi tare da su ba. Ma'ana ana nufi ya saba musu a rayuwa, ya saba musu a addini. Sahabbai za su yi haka? Wannan kaga daga ji kasan ƙarya ne. Falam yazal kadhalika hatta halaka Abubakar. Yana kan wannan tsatsauran ra'ayin nasa har sai da sayyidina Abubakar ya bar duniya ya rasu, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. To wannan shine abin da yake cikin Tarihu Tabari na kissar Saqifatu Bani Sa'ida. Kun ji wannan kissa? Kun kiyaye barnar da take ciki? To shikenan. Hadhihi riwayatu Abi Mikhnaf li qissati Saqifati. Wa nuridu al'ana riwayat al-Imam al-Bukhari li hadhihi al-qissa nafsiha wa nuqarinu. Mala ya ce to yanzu sai mu gangaro mu baku labarin yanzu kissar da ta tabbata a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari na wannan kissar, sai mu muqarana mu ga wacce ce daidai. Qala al-Imam al-Bukhari: حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة عن عروة بن زبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. To nake cewa muqarana tun daga nan ne. Mazajen wannan ruwayar dukkaninsu sun inganta, mazajen wancan ruwayar kuma ga da ifai a cikinta, da har ma da tantirin dujal makaryati. Ai kun san ga ka jaki ga ka alade ko? To Allah ya sauƙi. An gane wannan ko? To kaga a nan, kaga a nan, kaga a nan, haddathana Isma'il bin Abdullah qala haddathana Sulaiman bin Bilal an Hisham bin Urwa. Kamata a ce kowanne mutum ɗaya a nan mai bayanin sa. An Urwatu bin Zubair an Aishata zaujin Nabi. Labari ya fito daga mabubbuga mai kyan gaske kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga a duk wanda zai baka labarin mutuwar annabi akwai kamar Nana Aisha ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata, haƙiƙa annabi ya bar duniya. Wajtama'atil ansaru ila Sa'ad bin Ubadata, sai mutanen Madina duka suka haɗa wajen Sa'ad bin Ubada fi Saqifatu Bani Sa'ida. Faqalu, sai suka ce: minna amirun wa minkum amir. A samu sarki daga cikin ku, a samu sarki daga cikin mu. Kaga su farkon ra'ayin su kenan. Fa zahaba ilaihim Abubakar, sai da Abubakar sai ya tafi, wa Umar, da Umar bin Khattab, wa Abu Ubaida ibn Jarrahin, da Abu Ubaida wanda manzo Allah ya ce aminu hadhihi al-umma. Fa zahaba Umar, sai na Umar ya tafi ko sai ya fara ya takallam, yana magana. Fa askatahu Abubakar. Kaga a can kafin ma ya magana annabi Abubakar ya sai na Abubakar yana shi. Anan ko ya fara magana, Abubakar ce a dakata ya Umar. Wa kana Umar yaqul, Sayyidina Umar ya kasance yana cewa: wallahi ma aradtu bidhalika illa anni qad hayyatu kalaman qad ya ajabani. Yace ba wani abu ya sa ni na fara magana ba sai dan na san na shirya wata magana da ta min daidai, wacce nake ganin in na faɗe ta ita ce maslaha. Khashitu alla yablughahu Abubakar. Magana fa da na tsara na shirya, tsoro na kasa yana Abubakar bai yi idrakin wannan bayanin ya kamata ya wa'annan mutanen ba. To wani abin mamaki shine duk abin da sai na Abubakar ya faɗa kuma shine irin abin da shi sai na Umar din yake so ya faɗa. Ina ba ta bai wannan. Summa takallama Abubakar, sai na Abubakar ya fara magana. Fatakallama ablaghan nasi, sai yi maganar da shine mafi balagar mutane a cikinta, ma'ana har ya fi ma abin da sai na Umar din yake so ya faɗa. Faƙala fi kalamihi, sai sayyidina Abubakar ya faɗa a cikin maganganunsa: nahanul umara'u wa antum wizara'u. Mu ne sarakuna, ku kuma waziranmu ne. Ina ba ta fahimci wannan. Ma'ana ba za mu yi mulki babu ku ba, za ku ba mu shawara, za ku zama waziranmu, za mu yi mushawaraka da ku. Faƙala Hubab ibn Munzir, sai wanda ake cewa Hubab ibn Munzir sai ya ce: la wallahi la naf'al, wallahi ba za mu yi wannan abin da ka faɗa ba. Minna amirin wa minkum amir. A ku dai ku samu sarki a cikin ku, mu ma a samu sarki a cikin mu. Faqala Abubakar, sai na Bakar ya ce: la, ba za ku ai abin da kake faɗa din ba. Walakinna al'umara'u, abin da za a yi shine mu ne sarakunan ku, wa antum wuzara, ku kuma ku zama wazirai.
Hum awsatul arabi daran, su ne mafiya tsaka tsakiyan mai Laraba na gida, wa a'rabuhum ahsaban, kuma mafi nasaban Larabawa. Ba wanda ya kai muhajiruna wannan, kowa ya san wannan. Muhajiruna wannan kenan. Fa bayi Umar au Aba Ubaida, sai na Abubakar ya ce ku yi mubayi'a zuwa ga Sayyidina Umar ko ku yi mubayi'a zuwa Abu Ubaida to Amir bin Jarrah. Bai nuna kansa ba. Faƙala Umar, sai na Umar ya ce bal nubayi'uka, bal nubayi'uka anta, kai ne ka fi cancantar mai maka mubaya'a. Fa anta sayyiduna, kai ne shugabanmu, wa khairuna, mafi alkhairinmu, wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A duk cikin sahabbai ba a san wanda annabi ya fi so kamar ka ba. An tambaye shi wa ka fi so a cikin mutane, ya ce Aisha. Ana nufin a maza, ya ce babanta na fi so. Magana ta kare ko ba ta kare ba? An gane wannan? To kun ji yadda kissa ta faru ana. Fa akaza Umar biyadihi fa baya'ahu. Sai na Umar ya kamo su hannun sayyidina wa Abubakar, sai masa mubaya'a. Wa baya'ahu nas, sai duk mutane tsakanin muhajirun da al'ansar suka tashi suka dinga yawa sayyidina Abubakar mubaya'a. Kaji yadda kissar mubaya'a ta faru. Fa qala qa'il, sai wani mai magana ya ce qataltum Sa'ad ibn Ubadata, ai ko kun kashe Sa'ad, yana son mulkin nan da jagorancin. Ina ba ta fahimci wannan. Fa qala Umar, sai na Umar ya ce qatalahu Allah, Allah kashe shi ma a huta gaba ɗaya. Irin rahan nan ce da wasa wanda su Laraba suna yi da junansu. Ina ba ta fahimci wannan. Kamar ka ce irin labarin nan ne, ya ma mutu din mana, ina ruwan wani, amma dai ba haka Allah ya tsara ba. Kamar yadda annabi ya ce aballahu wal mu'minina illa Ababakar, Allah ba zai yadda da wannan al'amari ga wani ba in ba wa ba, in ba sayyidina Abubakar ba. An gane ko? Wasu suka fassara cewa da aka ce kun kashe Aba Ubada, ba wai an kashe shi ba, kuna dab da ku kashe shi da damuwa da bakin ciki dan kun har raba shi da abin da yake so. Ina fata an binci wannan. Irin wannan dai yana shiga tsakaninsu a junansu, abokanai ne, yan uwa ne da suka yi addini tare. Hadhihi riwayatul Imam al-Bukhari wa hiya kama nara mukhtasaratun. Wannan ita ce riwayar Imam al-Bukhari. In kuka lura a taƙaice take wannan riwayar, ba wani dadewa akai a gurin ana ta baba da jayayya da dogon bayani ba. Sabanin wancan an ɗau bayani da gumurzu, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Mukhtasaratun ko wa qasiratun. Ina ba za mu fahimci wannan. Wa hadhihi haqiqatu saqifa, wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru a gurin. Amma ma zadahu Abu Mikhnaf min anna Sa'ad ibn Ubadata, abin da Abu Mikhnaf ya ƙara cewa Sa'ad ibn Ubada ƙala cewa uqatilukum, zan yaƙe ku, wa kana la yusalli ma'ahum, ya ma daina sallah tare da su, wa la yujammi'u bi juma'atihim ko bi jumu'atihim, baya yin juma'a tare da su, baya haɗuwa a wani taron su, wala yafidu bi ifadatihim, ko baya gangarowa gangarowa ta aikin hajji, summa afidu min haisu afada nas wastaghfirillah. Ina ba ta bayyana wannan. Wa anna al-Hubab ibn Munzir radda ala Abi Bakar, cewa Hubab ibn Munzir yayi wa sayyidina Bakar raddi da magana makakkausa, wa gaira zalika. Ina ba ta bayyana wannan. Da wani haka min ziyadat na daga ƙare-ƙare, fa kullu zalika abatilun la tasbutu. Duk wa'annan ƙarairayi ne, bata ne, busu inganta ba. Qissatu saqifatu lam tastagrik nisfa sa'ati, gaba ɗaya ma kissar ba a ci minti 30 ana tattauna a gurin ba. Fi zahiriha, idan aka lura da zahirinta. Wanzur kaifa asbahatir ruwayatu akbar mimma hiya alai, ka duba yanda ruwayar a wajen wancan ta zama ta girmama sama da yanda take. Wa amma ma ya ta'allaqu bi Sa'ad bin Ubada, amma abin da ya ta'allaku da shi Sa'ad bin Ubada, faqad akhraja Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ya fito a Musnad ɗinsa, an Humayd bin Abdurrahman qala, ya ce fa kallama Abu Bakarin, sai wa sayyidina Abubakar magana, walam yatruk shay'an. Na okay, fatakallama kenan ko, fatakallama Abu Bakari walam yatruk shay'an unzila fil ansar. Sayyidina Abubakar ya magana, bai bar wani abu na falalan mutanen Madina ba sai da ya ambace shi. Wala zakarahu rasulullahi, wala zakarahu ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min sha'anihim, duk abin da annabi ya faɗa akan falalarsu da kimarsu, sayyidina Abubakar sai da ya faɗa. Wa zakarahu, ya ambata a gurin. Wa qala wa laqad alimtum, wa qala wa laqad ko alimtum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Kun sani cewa ku mutanen Ansar, sai na Abubakar yake kafa wannan hujjojin. Annabi ya ce law salakan nasu wadiyan, da mutane za su bi wani gurbi ko wa salaktil ansaru wadiyan, mutanen Madina su bi wata hanya, salaktu wadiyal ansar. Annabi ya ce inda mutanen Madina suka bi ni ma nan zan bi, saboda kimarsu da darajarsu. Annabi yana da husnul wafa, cika alkawari. Lokacin da mutanen Madina suka kore shi daga Madina, ina ya taho? Makka. Aka karɓi su, to yana riƙe da wannan alkawarin. Dan a fatahu Makka ma mutanen Madina hankalinsu ya tashi, tunda yanzu Makka ta zama garin musulunci, ta yi ƙarfi, suna ganin annabi zai zauna a nan, sun shiga damuwa. Annabi ya ce kwantar da hankalinku, ai gurin zama gurin zaman ku ne, gida nan ne gidanku, nan inda za a koma. Shine ma Bahaushe ke cewa inda annabi yake nan ne mai Madina. Ina ba ta binci wannan. Ya ce walaƙadi alimta ya Sa'adu, ya kai Sa'ad, ka san cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa anta qa'idun, annabi ya faɗa kana zaune kuma ya faɗa quraishin wulatu hazal amr. Kai magana mai ƙarfi kenan, hujja sai sayyidina Abubakar ya ce Sa'ad, ka san wannan falalan ku ce da annabi ya faɗa, garinku shine mazauna, ko za a ci gaba da khilafa da daula a garinku za a ci gaba ba a wani gari ba. Ya ce amma a gabanka kana zaune, ni ina zaune ban manta ba, annabi ya ce ƙuraishin wulatu hazal amr, ko ba ni da rai wannan mulki na kalifanci da Allah ya turo annabi, tunda shi annabi ne ko annabtaka kenan, amma bayan ya tafi kalifanci zai yi, annabi ya faɗa a gabanka ya ce namu ne mu mutanen ƙuraishu, kuma a gabanka aka yi. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga yanzu ya za a kenan? Kaga hujja shine sallama wa annabi. Fa barrun nasi taba'un li barrihim, mai biyayyan mutane a duk inda yake a duniya yana bi ne ga mai biyayyan mutanen Makka. Wa fajiruhum taba'un li fajirihim, haka mutumin tir mai bin mutumin tir ne daga cikin mutanensu. Ina fata an gane wannan. Ma'ana in aka samu mutumin kware kololuwarsa to yana cikin mutanen Makka. Hakan aka samu mutumin banza kololuwa ana samu a cikin wa mutanen Makka. Kowa jagorancinsu yake bi a alkhairi ko sharri. Ina fata an fahimci wannan. Faƙala lahu Sa'adun, sai Sa'adun ya ce sadakta, sai na Bakar ka faɗi gaskiya, lalle haka aka yi, na tuna, na hannul wuzara'u wa antum umara'u. Dan Allah Abu Muka na bukatan makareci ne ko ba bukatan makareci? Dujal tabkeke, eh, ko ba haka ba ne ba? Daga dujal din dutsen ma sai wannan. Allah ya kare mu ya tsare mu. Hadhihi riwaya akhrajaha Ahmad fi musnadihi bi sanadin sahihin mursal. Wannan ruwaya Imam Ahmad ya fitar da ita daga sanadi ingantacce amma mursali, min riwayat Humayd ibn Abdurrahman bin Auf rahimahullah. Wa hiya wa in kanat mursalatan, tare da cewa wannan ruwayar mursala ce, illa innaha aqwa bi kasirin min riwayati dhalika al-kadhab Abi Mikhnaf, ta fi ƙarfi sama da ruwayar shi wancan makaryaci. A gurin mu duk abin da aka ce mursali ne da if ne, sai illa nadiran akwai marasil din da Imam Shafi'i da wasu malaman sun yi magana akan su. Wannan ilimi ne da na hadisi, kamar yadda Imam Muslim yake cewa al-mursal fi asli qawlina wa qawli ahli al-ilmi bil akhbari laysa bi hujja. Dan an ce mursal asali a gurin mu da waɗanda suka san ilimi da kuma ma'abota labari da hadisi, abu ne wanda ba a kafa hujja da shi. Kun ga wannan shine fa adalcin ahli sunna. Wa huwa qawlu Abdurrahman bin Mahdi. Wannan magana ta Imam Muslim irin ta kwabo da kwabo Abdurrahman bin Mahdi yayi haka. Yahya ibn Sa'id al-Qattan shi ma ya faɗi irin haka kwabo da kwabo. Ibn Madini haka ya faɗa, Abu Khaisama ma haka ya faɗa, Zuhair ibn Harb haka ya faɗa, Yahya ibn Ma'in ko dan uwa abokin Imam Ahmad bin Hanbal kenan, shi ma haka ya faɗa. Wa ibn Abi Shayba, wannan shine ra'ayin Abu Shayba, wal Bukhari da Imam al-Bukhari, wa Abi Dawud da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da wasu daga cikin tarin malaman hadisi, wannan shine ra'ayinsu. Amma Imam Abi Hanifa da Imam Malik suna ganin qabulal mursali mutlaqan, za a iya karɓar mursali ma kawai, ba wani a ce wai ba za a karɓe shi ba, ko da hadisi mursal ne su suna ganin za a iya karɓa. Hujjarsu shine karɓar abin da yake na tabi'i na abin da bai inganta ba yayi nisa, shine kawai hujjarsu.
Ina fata an gane wannan. Amma Imam Shafi'i yana ganin cewa idan tabi'i babba ne, yana da girma, to za a iya karɓar mursal ɗinsa ta wata fuskar. Ina fata an binci wannan, saboda ana ganin ya haɗu da manya-manyan daga cikin manyan sahabbai. Ina fata an binci wannan. Ko kuma idan aka samu tabi'i babba ne, kuma maganar da ya faɗa ɗin ta dace da maganar wani sahabi. Ina fata an binci wannan. Ko maganar da ya faɗa ta dace da maganar me wani daga cikin sahabban Annabi, ko kuma da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun yi fatawa da irin maganar da ya yi, to yana ganin irin wannan mursal ɗin ya inganta, za a karɓe shi. Yanzu ƙarfe nawa? To in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi al-mabahathu thani, ko Abubakar Siddiq radiyallahu anhu fi sutur.